Shi da Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na matasan dambe. Shiri ne da kan tattauna da matasa masu buga harkar dambe, ba don komai ba mu ji irin ƙalubale da kuma nasarorin da suka samu a cikin wannan sana'a ta su ta damben gargajiya. Yau ga mu cikin garin Sokoto kuma na tare da Sha'aban Baran Isa Kasa. Sha'aban, barka da zuwa cikin wannan shirin.
Barka da mai gida.
Duk hirar da muke da kai na yi wata babban mantuwa, yau da ita zan fara. Wane ne Isa Kasa? Shin abban Isa Kasa ko ainihin shi Isa Kasa na gaskiya? Baran wane Isa Kasa ne kai?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoya na faɗin duniya baki ɗaya, ina miƙo gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam a madadin yan kallo.
Ka tambaye ni cewar waye Isa Kasa, waye Abba ne ko kuma a ni ka san su biyu ne iyayen gidaje na duk gaba ɗaya, kusan lokaci guda na san su. Sannan kuma babban mai gidan Abba, kaga shi kuma asalin shi kuma mai gidan Abba ɗan garinmu ne, ɗinnan jihar mu ɗaya.
Wanne cikin su?
Sarauta na Isa Kasa. Baƙin gajeren. To ka san Sarauta na Isa Kasa kuma mai gidan Abba ne, ni ma Abba kuma mai gidana ne. Kuma kaga duk kusan the same time muka yi rayuwa da su. Tunda a lokacin shi ma damban ya batta, amma dai bai batta sosai ba haka. Haka jifa jifa in ta kama da abokin damban shi yana riga, in ta kama da manya sa'an nan damban shi zan ga an haɗa zai yi gabana, tunda yayi wajen damba biyar kuma duk kisa ya dinga yi gabana. To amma dai asalin mai gidana gaskiya Abba ne.
Abba ne.
Ya yi ginshiki na Isa.
Ainihin shi Isa Kasan ma baka san shi ba, kuma san dan wane gari ba?
Ban san shi ba gaskiya.
To mun ce Ka san kanin ainihin Isa Kasa ne?
Amma na san kanin shi. Ainihin kanin shi na san shi. Yana Abuja, saboda har ga Allah wallahi shi ya neme ni ma, yayi ta kira na, yayi ta kira na in je dan Allah ya gani. Yana farin ciki, ya ce duk sanda zai ga dambe na kawai dan uwan shi yake tuna wallahi.
Yana tuna da Isa Kasa.
Yana Abuja Wallahi.
Allah ya kan Isa Kasa jarumi ne.
Dakta ne shi. Amin ya Allah.
Mun ce muna tattauna kan nasara ko kalubalen da mutum kai ka fuskanci guda biyu cikin wannan ɗan lokaci, to su nake so mu tattauna. Bari mu fara da kalubalen, za mu dawo kan nasara. A iya in ce daga wata 6 zuwa 7 da sun ka wuce, ka fuskanci wasu abubuwa daga masu sharhin dambe, makaɗa, masu gidajen dambe da masu faɗin ra'ayinsu cewa Sha'aban ya lalace, Sha'aban tsoron dambe yake, Sha'aban zuciya ta ƙare, ce a'a, Sha'aban bai ɗauki damben da serious ba, shi yasa da ya juya ma dambe baya, dambe ya juya mishi baya kafin a yi masa faɗa ya gyara. Menene hakikanin abin da ya faru da kai wata 6 zuwa yanzu?
To
Saboda ina da hujja kafin ka ci gaba. Bube ya faɗi wannan magana, Rabson ya faɗi, Ɗan Liti ya faɗi, Shamsu Shagon Niga ya faɗi, mutane ɗaiɗaiku waɗanda sun kai magana har da kudawanku, ban son kama wasu suna don masu gidajenka ne, don kada su ce bai musu adalci ba.
Sosai ma.
Menene gaskiyar lamarin? Me ya faru da kai?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar da kan dama Na so a yi min wannan tambayar wata rana.
Masha Allah.
ko da ɗan kallo, a'a, ko da supporters ne ko wani in personal.
To ga ta maka.
To amma yanzu tunda kamar kana so ka yaɗa kowa ya san me manufar
Menene abin da ya faru da kai? Yana yiwuwa suna ta zargin ka kan abin da ba shi bane.
Gaskiya ba komai bane, saboda ka gane Ita rayuwa taki taki yake yi. Saboda a rayuwa duk abin da mutum ya ɗauka wa kanshi ya san zai iya ne. Ya ɗauka wa kanshi, kuma duk abin da ga mutum ya yi mafitan shi yake yi.
Wannan haka yake.
Bayan da za a yi wani ya yi mafita wani, saboda akwai wani in ya je yin abin da gwaninta da lokacin bai kai ya yi wannan abun ba, yayi, yana iya samun matsalar da kuma sai dai kallo ana yin abun, ba wai shi zai ci gaba da yin abun ba, zai nakasta kanshi. Sai dai kallo wasu na yi. To kaga da yayi wannan abun bai da wani amfani, bai da tasiri. Kayi gwaninta, to kai kuma ga ka a nakashe, to kaga bai da wani amfani. To, a lokacin da wannan abubuwan suka dan faru, gaskiya ina dan jinya, ban da lafiya. Haka dai jinyan a tafa a tafa nake yin ta, a tafa a tafa nake yin ta, har Allah dai Allah ya kawo sauƙi. Saboda ba kowa ne zai fahimci damuwar da kake ciki ya kira ka ya fahimtar da kai.
Tsakaninsa da Allah ba. Sai dai yanzu in mutum ya kira ka ya ce wane kaza, ba zai ma kira ka ba, sai dai koma gefe.
Sai dai kaga suka Ta fito
Alhamdulillah. Sai dai ka je ya na magana ka gun wane, ya ce wane ai kaza kaza, wane ai kaza kaza. Kuma kar ya manta fa, kafin wannan abin ya same ka, da kake mai, kake faranta mai rai, ai da ka faranta mai rai kuma kana mai abin da yake so, kuma kana jin yana jin daɗi, shine har ya sa ka a zuciyar shi. To bai kamata don wani abu ya same ka ba, ko kuma wata yar baraka ta same ka, ko kuma ya dinga kawo suka kanka ba. Kamata yi ya rungumi matsalolin ka, ya san me matsalar ka, saboda mai ai hannunka ba zai rufe ka ci kayan ki kayan da shi ba. In dai dama zuciya ɗaya kake son mutum kuma da gaskiya kake son shi, bare yiwu a ce don wata matsala ta same shi, ko kuma ka ce ba ka son shi, ko kuma a'a wani kai ta hantara shi, ko kuma kana yarfa shi, ko kuma kana wulaƙanta shi, ko kuma kana sokin shi ba. Kaga duk wannan ba daidai ba ne. Kawai dai ni abin da ya sa ne wannan abin na ja baya, mafita ta nabi, na tsaya na yi treating ɗin kaina, na nemi lafiya ta, sannan na ja baya. Sannan ko shi ciyaman Lallit, saboda ko shi ai ya bada gudunmawa akan wannan abu, saboda da shi aka yi treating ɗina. Ko shi ya kashe kuɗi ya fi naira 80,000 a kaina akan wannan jinyan. Bacin haka na dawo Kano, haka ne ta jinyan nan, na je gida na ƙarasa. Ina kan jinyan ma na ƙara dawowa Kano, na ci gaba da training, har Allah ya sa na ƙara yin picking, kuma Allah ya kawo mu gashi kuma ana samun nasarori, kuma ana biyan buƙata abin da Allah yake so.
In ka ce jinya, wani rauni ne zai da hannu.
Gaskiya ne.
Wani intanet ne kila rata rashin lafiya daban. A hilin dambe ka same ta ko kuma menene?
Eh, jinyan kala uku ne.
Gaba ɗaya wuri guda?
Ba wuri guda ba, gaba ɗaya lokaci guda jinyan ya zo. Saboda na yi jinyan typhoid, kuma yana da ulcer.
Sababi.
Sannan kuma ina ciwon gwiwa, ka sani.
Gwiwa?
Eh, kai ma ka san wannan ciwon gwiwa.
Na san da wannan.
Saboda kafata ma ina cikin damba za ta fita, kuma ka san ni mutum ne mai kafa wanda ni har ga Allah in dai na taka dambe, buri na ba wai in fara yi wa mutum naushi ba ma, ni buri na kawai in gaske kama da kafa, ni ba sai an tsaya bata lokaci ba.
Gaskiya ne.
To gaskiya ni in zan yi damba ma ni ba kafa ban jin daɗin yin damba wallahi.
In dai kafa ba ta da
Dan ni in ka ce mun ba kafa ma, ji nake kamar ba damba zan ba, kamar ka ɗaure ni ne ka turke.
To ai dambe kuma da hannu ake.
A'a, amma ai kafa tana ɗaya daga ciki.
Eh, tana ɗaya daga ciki, amma dai an yi sanin hannu.
Tunda in dai kai Bari in gaya ma wani abu. In dai dan damba ba kuɗi ne shi, cikakken ba kuɗi, sai ka ga yana kafa ko yaya ne ya cira ta.
Wa ya koya ma kafa?
Ni gaskiya ba a koya min kafa ba.
Wa ka gani ya zama inspiration gare ka? Wanda akwai kudawan da dama ai waɗanda ba su yin kafa.
Wanda gaskiya akwai A ni ba wai na can can ba ne ba ma, gaskiya na nan kusa ne. Gaskiya ni kafar Istim na gwagwarwa ce take burge ni, na ce kuma a kan shi.
Wannan wanda ya zo tare da su?
Na Kano ba.
Wanda ya zo tare da su Dogon Sisko nan garin?
Ba shi ba.
Shagon Gwagwarwa?
Shagon Gwagwarwa.
Ok.
Istim na Gwagwarwa.
To Na gane, na san.
Gaskiya mafarauci. To gaskiya gun shi na fara kallon kafofi, saboda yanayin yadda yake cira ta, yake mugayen kisa. Kan ka ankara ya daga ta. To gaskiya kusan akan shi na koyi tactics ɗin irin wannan kafofin, har ga Allah. Kuma dama ni ma dogo ne, kuma ka sani dan uwan shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ga ka ga Dogon Sisko. Akwai wani ma wani yaro da ake ni na rasa wai ina wannan yaro.
Shi ne wannan abubuwan da gaskiya su suka ɗan faru.
In dai kafa ne, ana ce mishi Anas Shagon Dogon Alika. Ka san Anas?
Gaskiya ban san shi.
Kai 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 kai, Anas Shagon Alika.
Wallahi ban ka san aini Ban yi yawon damba sosai ba sai da na fito Kano.
Ba kude ne. Gaskiya ne, gaskiya.
Saboda gaba ɗaya daga shekara 2 baya sannan na kai ma ka sani dai, ba sai na faɗa.
Wai daga ina wannan matsalar ta fara, ka fara samun ta? Sokoto, Katsina ko Kano?
Eh, gaskiya dai matsalar nan inda na fara samun ta Sokoto ne, ban da lafiya.
Dan banka da wa?
Saboda tun damban mu da Allah na fara jinya wallahi.
Ta ta ƙarshe ko ta farko ko ta
Amma ba wai ba wai hasali damban ne jinyan ba. Kafin mu fara damban ban da lafiya.
Gaskiya ne.
Abin ya yi min wasu, to abin ina ta yi, ina ta yi, saboda gaskiya cikin azumi ma na yi jinya.
Na sani.
Cikin azumi ne ta jinyan nan, saboda kuma haka ne ta azumi da jinyan, ina ta azumi dai haka har ta kai ta kawo, sai da na iya je azumi wajen guda uku ma. Cikin azumi.
Azumi uku ka sha?
Wallahi cikin azumi.
Akwai wasu dambe da ka yi kafin, ko in ce dab da wannan abun ya faru, wanda na so in maka magana kan wannan damben.
Lokacin da aka kira ka zaka dambe da Bahagon Ali Kansila babba Katsina, kusan in ce akwai hope kanka sosai zaka buge Bahagon Ali Kansila, saboda lokacin shine kuɗi Najeriya ma, ba wai magana jihar Kebbi, Katsina ake ba. An yi ta na jin kudawan ku, kasan ina cikin group group na kulabi ba ku gani na, ni ina jin ku.
Gaskiya.
A yau ƙaryar Bahagon Ali Kansila da ayi Sha'aban insha Allah. A kuma sai ka zo kai yadda sakwara da Dogon Messi ke yi. Wani lokaci tun ba a buge su ba, in sun ka ga wahala sai su dawo harkar su. Abin da ya faru kenan ko?
A'a wallahi, ka san me ya faru?
A'a.
Kan mu fara damban, sai ya samu wani confuse a gwagwalwa da.
Shi Bahagon Ali Kansila me ya maka?
Baban Jamilun Bangi muna damba da shi a gaban shi. Na mai kafa, baban Jamilun Bangi ya fita a guje. Da ya ga gudun ba zai ba, sai waifa waifa ya ga ba za ta yi ba, ko ya tsuguna ya kwanta. Sai baban Alkansila ya ce za mu yi damban. Ka san akwai wani abu da za a yi ko duk hope ɗinka za a yi ɗan za ka ji gaba ɗaya wani iri a jikinka.
Gaskiya ne.
Za ka ji an ɗan rage ma fawa.
Gaskiya ne.
Kawai sai wata magana wanda in mai hankali, duk mai hankali zai tsaya kalli magana, saboda ni da shi duk sana'a ɗaya muke. Kuma sai da wani muke cin abinci, saboda in ba shi ɗin wata rana ba za mu ci abinci ba.
Gaskiya ne.
Ba za mu yi damban har mu samu ba, har mu biya 'yan kallo, saboda abokin damban ka ba wai abokin damba ne ka nakasa ko ka kashe shi. In yau ka nakasa shi, gobe ba wanda za ka yi shi.
Haka tabbas.
Alhamdulillah, in kuka yi damba a wannan garin, wani garin ma za a ƙara kiran ku damban ya kyau, ku ƙara zuwa a ƙara biyan ku ku yi. To amma in ya zamanto ya nakasa, kaga an ci baya ai ba gaba aka ci ba. Tunda kam ka samu replacement din shi za a ƙara jima. Ko ba haka ba? To sai wata magana ya ce, Sha'aban, kafan nan ana iya samun sefa ko abin za ka samu hantar mutum ko wani abu ya faru ko ka samu zuciyar mutum a daidai, zai iya mutuwa. To ka ko kuma zai iya nakasta. To kaga an yi ba a yi ba. To duk mai imani kuma wannan abun zai zo.
An yi ba a yi.
Na san dan bai ko da a ce imani ana cire shi a gefe, to bayan ko da a ce ka cire imanin ka gefe, akwai abin da kai kanka ka san cewar illa ne ga dan uwanka, to za ka so kai ma ka so ba za ka so ka ga ya cutu ba. To gaskiya wannan abin ya kashe min jiki sosai wallahi akan damban. Sannan sai shi ya min kuma wani abu wanda ni kuma dole in dafa, saboda na yunkuro shi ma ya yunkuro ya to kafin in cire kafar ya samu a ƙahon zuciya. Wallahi numfashi na cak gaba ɗaya ɗauki.
Shi inda yake gargaɗin cewa kada ka buga.
Shi ɗauri Alhamdulillah.
Kada ka shura, kada ka yi hari.
Sai yasa na gaya ma ba kowane ɗan damba ne zaka ba shi amana. Ni ka ga magana da sai da ya kashe min jiki. To a'a, duk yana wayan cikin yaƙi ma, tunda wannan salo ne ma na yaƙi ya mun.
Gaskiya ne.
Yaƙi dama an ce ɗan zamba ne, ni ga ya zambace ni.
Gaskiya ne, Haka
Sai da ya gama kashe min jiki kuma yayi amfani da abin da yake, saboda me? Dukan ciki ma ka san yana kawo illoli da yawa dama.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
To da ya min ɗaurin cikin, har ga Allah ƙawan zuciya, murfin ƙawan zuciya ya samu, dan gaba ɗaya na jinin fashi na ɗauki one time.
Ba dole ba a wannan shegin bago.
To kaga Wallahi ni kaina ban san na dangwala na tashi ba.
Inna lillahi wa inna
Ni kawai tunani na ma nake a dawa a ci gaba da dambe.
Wato duk wani ɗan damben Najeriya matashi irin ku, in aka ce wai wa mazarak, sai ya ce Bahagon Ali Kansila, Bahagon Ali Kansila.
Tunani irin gwiwan nan ka san A'a, ni bari in gaya ma wani abu. Bago bai ban wahala, ka sani. Amma ba wai ka san ba wanda ya isa ya ce yau wani bai bashi wahala, wani bai bashi wahala. Kuma ko da yaushe ka san riski kake hara, saboda duk bahago mai dukan ciki dama ka san to, Allah na tuba, muka gama da su bagon Mai Takwasara ma, wanda shi direct ma zai nuna ma ga inda yake so ya zaɓa ya Eh, muka ga su bagon 'yan sanda duk mun yi gama, mun gama da su.
Yana da matsala, gaskiya. Ƙwarai da gaske.
To kuma kawai in kaddara ta zo, in lokaci ya zo, abu ya zo kanka, kai ma ba kai kaɗai Allah yake so ba, dole Allah ya ara wani rana a kanka. To ko ina bar wannan da cewar Allah ne ara mai rana har wannan kisan ta zo.
Wai sun hi shi hatsari?
Sun fi hatsari mana, kai ma ka sani.
Wai Bahagon Mai Takwasara hatsari?
Ya za ka haɗa to abin da Bahagon Mai Takwasara yi da bahagon 'yan sanda, za ka haɗa da bahagon Alkansila?
Gaskiya a'a.
'Yan kallo za su baka amsa yi.
Gaskiya ne.
Za su gaya ma.
Gaskiya ne.
Abin da bahagon 'yan sanda har yanzu bai kwata shi ba, abin da bahagon Mai Takwasara har yanzu bai kwata shi ba. To ka gani ai ba za a haɗa ba, sai dai komai yana tafi da lokaci ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga su lokacin su yayi ƙasa, sai dai su kalla ba yanda za su iya.
Haka ne.
Nasu ya riga ya wuce. Mu ma wata rana sai dai a ce mu wasu ne ba mu ba ne, tunda dama mu ma can ba mu ba ne, wasu ne. To yanzu mu ma sai dai mu kalla.
Wasu ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wallahi sai dai su kalla yanzu ma.
Kanin shi, ko in ce yaron shi, ko in ce abokin shi, duk da wasu suna cewa wai ƙaramin shi ne babba ma, Bahagon Ali Kansila ƙarami.
Duk abin da Bahagon Ali Kansila babba ya gaya maka, sai da ka zo Sokoto su zai kan manta ka samu koda wannan yaron ka shure shi.
Ai bari in gaya ma, ni yanzu in za mu yi damba da kowaye, kawai kaddara ce in ta zo, ba wanda ya isa ya hana ta.
Gaskiya ne.
Eh, ba zan bige ka da niyyar in lahanta ka ko kuma in ga na yi ni musabbabin, Allah na tuba, astaghfirullah, a ce na yi musabbabin mutuwar ka ko mutuwar dan uwana musulmi. Allah kare kawo wannan ranar, duk da na san wasa ne mai hatsari, anytime komai yana iya faruwa, amma ban fatan wannan rana, kuma ban fatan in ga wani dan uwana ma wannan abin ya kasance da shi, saboda ka duba kamar Bahago Ramadan, wannan abin da ya faru da shi, in ka kula yaron abin ya taba shi.
Ya taba shi over.
Gaba ɗaya in ya ma wani abun ma, kai kanka ka san cewa mai hankali ba zai ma wannan abun ba.
Wallahi gaskiya ne.
To amma akwai wasu abubuwa da in kaga abu ya faru da wani, kamar wasiya ce ko kuma wani sako ne Allah yake isar mana mu ma akan sana'ar mu, saboda kowane mai sana'a akwai jarabtar da Allah yake masa.
Akwai jarabawa sosai.
Shi kaga jarabawa shi, amma mu ba mu ga namu ba. To muna fata ko da yaushe Allah ya mana kaddara mai kyau, ko shine fatan mu. Amma ai ba wai mantawa ne ba, ina sane, amma mafita ta nima ne.
Kai ma manufa idan in shi ma in ya same ka zai iya bugu.
Saboda har ga Allah, idan ka kula, ai bacin na buge shi ya faɗin, na mai kafar ya kudindini ya faɗi, na juya zan yi celebration, kana kallon one time ne kwana na dawo.
Gaskiya ne.
Saboda abin kawai ya faɗo min a raina, wani fa faɗuwar da ya yi lafiya irin wannan naɗewar da ya haka, kawai sai na je ni na ɗaga shi har aka gama kanakancin shi da ni aka gama, sannan na dawo ma aka ci gaba da mun liƙe, sannan aka zagaya da ni. To abin kaga hankali na wallahi bai kwanta ba sai da na ga ya dawo daidai, tunda kaga tun daga ɗaga shi, ni na ɗaga shi har na rungume shi, har an uwansa suka zo, har ya dawo hayyacin shi, kusan minti 5 zan ce ma ko zuwa 6, sannan ma na bar gurin, sannan na tafi ma inda ya kamata in je.
Gaskiya ne.
Kaga ko ta nan akwai kudawan da suke cewa suna jin haushi na ta nan.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ni ba sai dai a haƙuri, dan na buge mutum na ɗaga shi, wannan ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne.
Abokin sana'a ka ne, wata rana in ba shi, ai ba gaba ake ba, ba yaƙi ake ba.
Ba yaƙi ba ne.
Eh, wani yana ɗauka gaba ne. Ni gaskiya dan ba neman kuɗi na mai da shi, har ga Allah sana'a na mai da shi, tunda sana'a nake a nan, nake samu, nake ci, nake taimaka yan uwana da iyayena, har wani ma abokina ko kuma wani ma dai haka gefe ma personal wanda ban san shi ban taimake shi. To kaga gaskiya zan yi alfahari da wannan harkar, tunda zan mai da ita kamar ba ni ba gaba nake da ita ba, sana'a nake. Ba wai hakan yana nufin cewa wai abokin dambe na yanzu zan ɗaga mai kamar da ba. Ni ko da wata haɗa ni yanzu babu wanda zan raga mai, ni ma yanda ban nemi
So wannan shi ya kawo ni ga wata gaba. Kwanakin baya an zo jihar Kano, yana ɗaya daga cikin ma abubuwan da sun kaɗan jama ce fice. A aje ma Dogo Mai Takwasara, an aje Dogon Kyallu, duk wanda an ka ce yin sai ka ce mm sai ka yi kwana ka wuce. Duk an ce rani sai ka ce, amma ban san dalilin ka ba.
Alhamdulillah.
Tsoro ne ko mene ne muke faruwa?
Ya tambaya ɗaya zaka iya ce ba tsoro ne, ba za ka ƙaro da wani ba.
To tsoro ne ko girmama ko girma ka bashi?
Alhamdulillah.
Ke basuwa.
Na gaba yayi gaba, na baya sai labari.
Gaskiya ne.
Sannan kuma aka ce kowa ya rena uban wani, shi ma ya kiyayi lokacin da za a zo a mai.
Gaskiya ne. Sai an rena. Gaskiya ne.
Shi ma bare ga da kyau ba, sai an mai sai tunanin shi ma fa yayi. Sannan kuma ba wai Dogo Mai Takwasara ba wai ina jin tsoron shi ba, ban jin tsoron shi ko kaɗan. Ba wai kuma ina jin ni Dogon Kyallu ko a yanzu ta haɗa dan ba za mu yi dambe da shi, amma Dogo Mai Takwasara har in koma ga Allah da shi da Garkocin da na gaya, na ƙara faɗa da babbar murya, na faɗa duk wani bakude sai dai gama jin haushi na akan haka, baran taɓa damba da su ba.
Me yasa?
Dalili da yasa, akwai alaƙar da baran manta da ita ba, saboda baran in gaya ma, duk mutumin da zai kira ka ya ja ka a jiki, ba sportman ɗin ship ɗinka ba, na wani part daban, ba na team ɗinka ba, ya gaya ma gaskiya kuma kai amfani da wannan abin ya ɗora ka akan abin kuma ka tafi da shi, kaga hakan daidai ne.
Na gane.
Saboda da shi da Garkocin da sun mun wannan abin sosai, saboda me Garkocin da ya mai da ni kamar ƙanin shi, ai ba tsoron shi nake ba, ba tsoro na yake ba. Kuma ya yi abubuwa da yawa wanda ya tsallake su, ni ma kuma in ni mai hankali ne, kuma duk ɗan halacci ake wa halacci, ni ma ya kai a ce ba wai na ce na rama halaccin da mun ba, zan kwatanta abin da ya mun. Wannan kawai su nake.
Wace shawara Dogo ya taɓa baka? Wadda har ta sa
Dogo ya taɓa ban shawara, saboda akwai lokacin da na zo Kano da ɗan Liti ya kawo ni, saboda lokacin tun ina training haka Za a dinga yar min magana, ban san kaina ba, waye mutuwa ta kaza da kaza, ni gara ne. Na ya ce duk in watsar da maganar su. Train ɗin nan da ɗan Liti ke ban shine yake train ɗin nan, in fita training in zo in damba ɗaya, biyu, uku, in fita training in zo in damba ɗaya, biyu, uku. Lokacin sai na ta amfani da shawarar shi, ya ce kar in dami yanzu, kar in sa hankalina akan abu, kar in sa hankalina akan kuɗi, in bari one time wallahi zan yi picking. Kuma magana da ɗan Liti yake faɗa haka ne, ban sha wahalar damba kamar yadda wasu suka sha ba, har ga Allah. Saboda har ga Allah ni daɗin ta na sani, saboda kamar yadda na ga wasu sun sha wahala kafin su yi picking, saboda ɗaukaka kasan ta Allah ce, amma akwai jajircewa da kuma yanda Allah yake yi da bawan shi, ko ba haka ba? One time.
Lokacin da kake cikin wannan yar jarabawar, lokacin Allah ya bullo da wani gwani, ana ce mishi Dogon Dogo Mai Takwasara. Ya riƙe Maraba, ya riƙe Sokoto, ya je Kano. Duk lokacin kana kallon shi? Lokacin kila ba ku taɓa dambe da shi ba, kila ba ku taɓa haɗa gari ma da shi ba.
Gaba ɗaya ina jin ba mu taɓa haɗa gari da shi ba sai Sakkwata damben gasa da na zo.
Ƙwarai da gaske, da ka zo.
Ran da na zo daga Abuja gaban ka akai. Ranar muka yi dambe da shi turmi ɗaya.
Kwarai da gaske.
Aka raba damben, aka ce a gaje kaza da kaza, tafiyan mota, aka rubar damben. Ba mu ƙara dambe da shi ba kuma sai a Kano, da dai kaddara tana kaina.
Gaskiya ne.
Kuma mai kyau ce, tunda ba ciwo ba komai, kisan ma ni a kaina take.
Gaskiya ne.
Na sumar da shi garin kasan
Zalama kafa ta sama, kuma shi dogo ne, saboda lissafin ka ya katse.
na tafi kafan nan Kawai lokacin ya dawo.
Eh, lokacin lissafin ka ya katse, lissafin ba daidai yake ba.
Hankalin ya dawo jikin shi. A'a, duk abin da zan yi, wannan abin shine abin da zan yi, amma me cire kafar, ƙarfin kafar ne yasa ya ɗauke ta ƙasa. Ka san kafar da na janye wadda sai ta ƙara sama sosai, kuma dama ya kai hai, dogo ne.
Dogo ne.
He ƙure ni.
Wai da kawar ta kai da ba za ka faɗi ba.
Ai kai ma ka sani inda an same Ga abin da muka yi a Birnin Kebbi ba.
To bari mu dawo. Yawwa, Birnin Kebbi nake so mu dawo. Birnin Kebbi ka kwatanta kuma ka sake yi, kuma baka yi nasara ba, ya riƙe kafar sama.
Eh, da ya riƙe, ai a su ne riƙe ta. Tunda sai da ya kujera, to da ke mai ƙarfi ne. Tunda inda kamar Kano yadda na sumar da shi a tsaye, da kamar Kano yadda na sumar da shi a Kano na mai wannan kafar a Kebbi, da bai cinye ta, tunda a Kebbin ba wai yana tsaye na sace shi da kafar, kuma Allah ya taimaka yana suman ya dawo one time. Ya riƙe ta haka, ya kawo naushi da ƙarshe da ke ta mai nauyi ita ma ai raga sa kai gaba ɗaya muka tafi kasan da ni da shi.
Eh, ka ja shi dai kuka faɗi ko?
Ai ban ja shi, hannu na gaba ɗaya ba yana gefe, saboda a firan ma ka ɗauko gun nan ka ɗan samu su bidiyon.
Eh, ina da bidiyon, ai ba ana ina da shi.
To ɗan kallo za su gani, za su baka Za su baka a comment section.
To a taƙaice dai kai ba kai ka ja shi kunka ba na ƙali kanin Bello da Dogon Dogo kai ba.
Ai shi tura ni yayi ma, ɓacin ya tura ni ya biyo ni.
Eh, saboda kawawan na shi ma ba su yi mishi wannan lokacin.
To ai ne mai nauyi, ni ma ai ba ƙarami ba ne, ina da yawa ne ma, saboda in ka auna tsakanina da shi bambancin kaɗan ne.
Na ɗan tsawo kaɗan ko?
Yawwa, na ɗan tsawo kaɗan ne, na ɗan jikin ma kaɗan ne. To kaga fikon bai da yawa da zai ce ya ɗauke ni ya wulla ni.
Gaskiya ne.
Kuma bai da wannan fitness ɗin ma da zai ce ya ɗauke ni cancat ya ɗauke ni ya wulla ni.
Gaskiya ne.
Shi yasa dalilin da yasa na mai nauyi, ai cewa he ya wulla na rabu da ƙasa. Dalilin da yasa na mai nauyi muka yi gaskiya.
Mu dawo damben mota Sokoto, abin da ya kawo ka. A damben Sokoto wannan mota, me za ka bayyana wannan damben? Kai gare ka nasara ko rashin nasara ko ƙalubale? Me kai a ina za ka aji wannan?
A inda zan ije shi? Allah, na gode wa Allah subhanahu wataala. Na san me yasa?
A'a.
Da har a wajen mutum nawa ya zaɓe ni na zo A na uku.
Mutum 24. Ka zo na uku.
Ba wayo na ba ne ban. Shi ma wanda ya ci mota Allah san ba wayan shi ba ne ya bashi. Shi ma Shagon Kusilai da ya ci na biyu mashin ba wayan shi ba ne ya bashi. Shi ma Jiniyo da ya ci na huɗu ba wayan shi ba ne ya bashi. Ni ma da na ci na uku ba wayo na ba ne ya bani, Allah ne ya bani. Saboda me? Duk abin da Allah ya baka shine rabonka, baka isa ka ci rabon wani ba. Sannan ni duk abin da Allah ya mun, wallahi sai na gode mai, saboda me? Wani ma burin shi ya samu lafiyar ka ita yake so, amma in aka ce a harkar wasa, eh gaskiya ita ma matakin nasara ne, amma ba a kai ga abin da nake so ba. Saboda ni gaskiya burina ba wai wannan kuɗin ba, burina mota. Ci mota shine burina har ga Allah.
Mota ka so ka ci,
Kuma duniya ta sani, duniya ta shaida. Saboda mu ne muka yi damban da har yanzu ba a yi shi ba a cikin damban gasan nan.
Wani dambe kenan?
Yawan damban da muka yi.
Saboda babu wanda yawan damban da muka yi, har ga Allah.
Da kai da Alasan da Jiniyo da Shagon Kosilaye.
Saboda da ni da Allah da Jiniyo da Shagon Kosilaye. Kuma kaga da Allah ya tashi, mu ne dai muka ci gasar ne, saboda damba kusan ba je a dawo, a je a dawo, a je a dawo, ta ƙi ta ƙare.
Wannan haka yake. Ku ne ba wannan nasara
Dan ba sai an yi jina-jina, wani ma in ya faɗi bare tashi ba, sai an nemo shi da fifita da me, bacin fa an gama damban bai faɗi ba, amma zai koma gefe faɗi, sai an nemo shi da fifita da me. To kaga wannan damban kowa shi kaɗai ya san me kowa burin shi.
Wannan ya sa ka tuna Ka tuna man da wani abu, Sha'aban, bari in kace ka, ba zan bari ka sauka ba. A damben nan semi final na biyu ba ka wanda aka da bayan an dawo azumi, Sha'aban, an ga ka ɗauke wuta sosai a wannan damben.
Gaskiya ne.
Duk masu hasashe su Shamsu Shagon Niga da sauransu duk ba su sa ran zaka wuce ko round na ɗaya ba ma, ballanta na biyu da sauransu, kuma ka zo. Amma a ranar na ji ana wata jita-jita ce wai sun ba Sha'aban ki faɗi, ya ce ya shiga wurin cire kaya ya faɗi, kuma an tabbatar min ka faɗi. Me ya kare kai? Wahala ce ko ki faɗin ce da gaske ka ɗaura?
Ai ba a wajen cire kaya na faɗi ba.
Wajen mi ne ka faɗi?
Ai Waye ɗaya, bari in ma wani abu, waye ɗaya.
Allah.
Daga Allah ba wani. Wallahi tallahi ban taɓa ɗaura ki faɗi ba.
Baka taɓa ɗaura ba?
Ban taɓa ɗaura ta ba wallahi, kuma ban fatan in ga na ɗaura ta, saboda ifaɗi wallahi hukunta ɗan damba take mai kyau.
Tana hukunta.
In bata hukunta ka a lokacin ba, bayan ka koma gida sai kai ko bata hukunta ka a kwanaki ɗaya, biyu, uku ba, sai ta tambaye ka.
Sai ta tambaye ka.
Saboda dukan jiki zai koma ma, zai dinga koma ma, zai dinga koma ma a hankali a hankali, abin zai taru ma.
Kwarai da gaske.
To kaga fa zaka bar damban nan, tsufa na kama ka, wata rana zaka nemi sana'a kai. Ba wai a damban za a ƙare ba. To yanzu abin ya ma yawa, da wanne zaka ji?
Dawo ba na ansa tambaya.
Da neman magani. Bari, a'a, bari ƙarasa. ba ka tambayar ka.
A'a, ban yadda ka karasa saboda dogon labari zaka ja ni, kuma yan kallo ba su son zan ji labari. Me ya kare kai?
So ya gaya ma me ya kare ni?
Eh.
Wallahi gajiya, saboda lokacin ka san daga jinya na taso bayan azumi ne.
Gaskiya ne.
Bayan karamar sallah, kuma lokacin cikin azumi ne wannan jinya. Wallahi tallahi ina kan jinyan nan ne wannan dambe, kuma kai ma ka sani, Allah ya sani.
Ka yi ƙoƙari.
A garin nan ma ina jin kusan zuwa medical mun je kai wajen sau uku ko sau huɗu zan ce ina treating. To ka san abu da aka ce abin yana ranka, kuma Allah yana baka dama ka ɗan yi wannan wasan, sannan sai abin ya dawo. Ka san in jinya ta kai jinya ma, wasan ba zai yiwu ba. Duk iya san wasan ka da lafiyar ka, dai ka kalla ana yi. Ka ji abin da yake faruwa kenan, ba komai ba ne.
O ke baki faɗi ce ka Amma akwai yan dambe da suna sawa ko?
Gaskiya baki faɗi ba ne. Sosai ma.
To.
Amma ni dai ko a ɓoye ka min ki faɗi, wallahi ina In dai na san ita ce ma, to zan roƙe ka dan Allah ga annabi ga Zan lallaɓe ka gane, saboda na san so kake a yi min dukan ko jaki yana gudun duka.
Sai in baka san ita bace. Ka yi haƙuri. Ka yi ta buga competition, kana kai final, kana ɗaya daga cikin wanda ya fi kowa yawan zuwa final ko semi final da sauransu, amma dai wani major competition haka har yanzu baka lashe ba. Wannan abin yana da To menene kace?
A'a. Akwai.
Gasar Sarki Dan Isa?
Bayan nan.
Wani?
Akwai Warriors.
Dambe Warriors, eh, to shine babba.
Sannan Akwai, to gaskiya ni dai ban taɓa shiga gasa.
Eh, in dai ai wancan ba dambe turawa ne wancan wanda sai an buge mutum ya sake abin nan.
In dai an shiga damben gasa. In dai an shiga damben gasa, ban taɓa shiga damben gasa ban ci na uku ko na biyu ba ko na ɗaya a cikin ukun nan. Ban taɓa wucewa ba.
Amma Na ɗayan su nawa kake? An yi dambe birnin Kebbi kayi na biyu.
Na ɗaya ina
An yi Sokoto kayi na uku. Damben sarauta kuma an hidda kai a
Yanzu kaga bari in baka misali ma yanzu. Kaga kamar Birnin Kebbi, inda ana bin mataki na tsakani da Allah, kowa ya san, duniya ta san na ci motar Kebbi.
Me yasa ka ce haka?
Saboda me? Ai muna damba da shi, duk mutumin da kuke damban gasa da shi ya ɗebo ƙasa, kuma ana cikin dambe, kisa ce. Duniya ta sani. Aka ƙi amfani da wannan. Sannan aka ce kuma da layi. Sannan sai aka ce duk wanda ya samu point, in aka gama wannan damban, ko ba ta yi kisa ba, an yi amfani da point. Tunda duk abin da aka yi agreement da mutane, ba zai yiwu sai an gama abu ba a ce wai an canja, an yanke decision. Point na biyu kenan, saboda bayan da za a yi muna damba da Dogon Sani, ya samu point 2, na samu point 6, kuma an gama turmi shida kalau babu komai, sannan a ce wai dambe Ya kwana.
ya kwana. Gaskiya.
Bacin kuma kafin a fara dambe an karɓi lasifika an yi magana, Sannan a ce ba haka ba. Dan Allah dan Annabi, yanzu na baka amsan nan. Ni da Dogon Sani, waye ya ci mota?
Eh, in dai akan Eh, a ƙarfin Rashin kudawa ga gari.
Ƙarfin me aka nuna? Ƙarfin rashin kudawa a gari. Alhamdulillah.
Kila ba ku da shugabanci.
Tunda yanzu a birnin Kebbi ba lallai ne ka samu bagure ko ɗaya ba.
To lalle gaskiya kamar
Kuma damban mu da arewa ne, kuma ka san cewar a Kebbi yawanci gaskiya arewata sun fi mu.
Da arewa. Kuma dai akwai takaicin ka yadda Bahagon Zayyanu, gaskiya ba kowa zai so ka bar saboda shi ɗan lelen mu.
Alhamdulillah, Alhamdulillah, saboda kisan Bahagon Zayyani ma kaga sai da ta kawo tangarɗa.
Gaskiya ne,
Kuma kisa gashi kisa mai kyau, mutumin da wahala ta sa ya dinga fita a guje, shi kanshi bai san yana taka malaja ba. To aka yi kisa nan ma ta ɗan fara hayaniya da ƙyar dai sai da manya aka yanke decision, nan ma aka dawo aka ba da kisa.
Gaskiya ne.
To kaga wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin duk ƙalubale ne, mataki ne na nasara, amma na san a duniya ta sani cewar Dogon Sani ne ya ci. Sannan an zo final ne da Ramadan, nan ma ya yi winning.
Gaskiya ne.
Alasan a Kano, nan ma ya yi winning, na yi na biyu.
Gaskiya ne.
Sai wanda na ci kan Ayi Kullum a Kano, sannan sai wanda na ci kan Dogon Messi. To gaskiya dai yana jin ya final ɗin da na ci kenan.
Damben Sarki Dan Isa ne.
Sai damben Sarki Dan Isa, Sarki Dan Isa Foundation da na ci.
Wancan yaron Bakudin nan ko? Eh, wannan yaron Bakude ko? Sarki ko?
Eh, a'a. Eh.
Eh, wai na gane wannan yaron. Wannan wanda ke zama Lagos, yaron nan Sarki Dan Isa ko?
Shi ne Sarki Dan Isa mai Allah.
Eh, to ni abokina ne, in mai gidanka ne, ni ba ni wannan yaron abokina ne.
Gaskiya ne.
Menene gurin ka? Tambaya ce ta ƙarshe. Kai takaita. Menene mi kas wanne competition ka sa gaba? Mi kake so ka ci a dambe yanzu? Saboda kayi trying, kayi trying, kayi damben sarauta, kayi na motar Sokoto, kayi na birnin Kebbi, kayi abin nan. Yanzu mi ka sa gaba a harkar dambe kai a
Gaskiya a harkar dambe ni abin da nake so in yi achieving, Allah ya hore mun hanyar da zai sa in bar dambe.
Gaskiya ne.
In nemi sana'a wacce ni ma zan yi aure, zan ci gaba da kulawa da zuri'ata da 'yan uwana da iyayena gaskiya.
Wannan
Saboda an zo gabar da mataki-mataki ne, saboda kana yi ne ƙarfinka na ƙarewa, kana yi ƙarfinka na ƙarewa. Duk da yanzu matashi ne ɗanye, yanzu ma nake ƙara wani sabon tohon wani wajen.
Gaskiya ne.
To amma me kana yi kana hangen wani wajen. Kawai ko da yaushe ina fatan Allah ya kawo mun mafi canji mafi alkhairi a wajena, saboda ba wai zaka canja kanka ba ne dole.
Wannan gaskiya ne.
Kullum zaka dinga yin addu'a ne, Allah ya kawo ma mafi canji mafi alkhairi, kai ma
To Ubangiji Allah ya kawo maka canji mafi alkhairi.
Saboda ni yanzu gaskiya ba to wace gasa ce ake yin ta a duniya wacce ban yi ta ba in dai a dambe ne?
Akwai Akwai, in mun samu dama kila ko Kano in mun shiga, akwai tambayoyin da na yi reserving, sai na zo can na same ka.
Ni kuma ina nan.
Saboda akwai maganganu da dama da kai akan Autan Mamman da su a yi kullum da idan mun ka ce mu shiga cikin su.
Abin yana nan ina ijiye shi. Yanzu albishirinka, duk maganganun da na faɗa, ka gaya mun wanne ne bai ɗauko hanya ba.
Eh, babu komai da in mun je Kano za ka yi bayani cikakke. Eh, za ka yi cikakke. Ban san da ni da kaiwa zai riga zuwa Kano ba.
A gaskiya ni zan riga zuwa Kano.
Tafiya ka gobe ce ko jibi, Allahu alam.
Gaskiya zan riga ka zuwa Kano.
Amma insha Allah ranar ranar Talata, da yarda Allah, ranar Talata ko Laraba.
Dai kuma ba jirgi za ka hau
To Alamin yana cikin garin
To duk za mu haɗe a Kano insha Allah da
Insha Allah. To a kamar yadda ya addu'a, Ubangiji Allah ya nuna mishi ya ba wannan sana'a, ya kama wata sana'a, ya yi aure. To muna yi maka fata Ubangiji Allah ya cika ma wannan gurin.
Amin ya
Yadda ya cika gurin Ahmad Makera tun a damben karkara na farin wata, shi ma ya sha kashi ya yi ritaya, kuma Allah ya taimake shi yanzu ya kama sana'a.
Gaskiya ne.
To ina fatan yadda Allah.